Shigowa wannan taro mai albarka wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi manufofi ita na wannan ƙungiya mai albarka. To alhamdulillahi, za mu tattauna abubuwa ne wa'anda za su kawo mu ci gaba akan abin da ya shafi makarantunmu na tsangaya da kuma ta hanyoyin da za mu samu haɗin kai na tsakanin mu kanmu malaman tsangaya. To alhamdulillahi, kira na farko wanda shine wanda za mu fara yi akan abin da ya shafi haɗin kai. Duk da cikin ikon Allah ba abin alfahari ba, kusan in ce wannan ƙungiya alhamdulillahi akwai tarurruka da muka yi a lokutan baya wanda suka gudana, wanda mun haɗa wannan ƙungiyoyi na makarantun tsangaya na garin Katsina baki ɗaya, wanda muka yi wannan taro babban masallacin Juma'a, wanda kuma cikin ikon Allah wannan haɗin kan ya wakana mun same shi, kuma har zaman yanzu wannan haɗin kan yana tasiri yana tafiya. Sai mu ce alhamdulillahi, cikin ikon Allah wannan nasarai to muna samun ta 100%. Sannan kira ga mu kanmu malamai akan abin da ya shafi makarantunmu na tsangaya. Babban kiran shine wani lokaci da yawa mutane suna korafi na abin da ya shafi lokacin makaranta, sai a ga almajiri yana tafiya yana bara. Yana da kyau a ce mu kanmu malamai mun sa ido akan wannan al'amarin, duba da cewa idan lokacin karatu yayi, ba wai kawai idan mun ga makaranta ta cika ba kawai mu ci gaba da karatu. Yana da kyau mu tantance shin yaran da ke cikin makarantar nan sun zo cikin makarantar daidai da daidai. Ana yawan samun wannan matsalai lokacin karatun azabar, kaga yaro yana tafiya yana bara bai tafi makaranta ba, ko da la'asar, duk da saɓanin ana samun saɓani wurin karatu. Wasu zaka ga karatun suna yi ne daga azahar zuwa la'asar. Akwai makarantar da na gani wadda akwai almajirai da dama a nan wurin lambus, to su karatun da azahar ne suke zuwa la'asar, da maraicen ma ba su zama karatun. To kaga ana samun saɓani na lokutan karatun, wasu an kan yi da azahar ɗin kuma da la'asar a ci gaba da karatun. To yana da kyau mu kanmu malamai, shin ta ya za a yi mu ƙara jajircewa akan wannan ƙoƙari da ake yi ta hanyar duk lokacin da karatu ya taso na yara, to mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa kowane yaro ya dawo cikin makaranta cikin lokaci domin gudanar da karatun shi. Sannan kuma akwai kira ga iyayen yara wanda wannan ƙungiyar mun daɗe muna yi. Rayuwa da muke ciki yanzu ta sauya. Zamanin da aka yi na baya, lokutan da mu ƙanana muka yi karatu da yanzu ba ɗaya yake ba, magana Allah. Idan aka kalli almajiri, wani lokaci yakan fita bara, abincin da zai samu ma yakan daɗe bai same shi ba. To yana da kyau mu nuna ma iyayen yara, ƙara nuna masu mahimmancin girman Alƙur'ani. Menene mahimmancin girman Alƙur'ani? Ba wai ka kawo yaro kaɗai ka aje ba ka tafi ka bar shi. Wani ma in ya kawo yaron shi aji, kila yana iya shekara 1, 2 bai mayoyi inda yake ba. Da yawa ana samun wannan matsalai. To ta ya za a yi mu malamai mu jajirce akan duk lokacin da iyaye suka kawo ɗansu karatu, to su yi ƙoƙari duk wata su dinga ziyartar shi, ganin halin da yake ciki da ganin tafiyar da karatun shi, da kuma taimaka mai da guzurin da zai taimake shi domin samun Alƙur'ani cikin lokaci. Da yawa wani lokaci za ka ga tsaikon da muke samu na karatun yara bai wuce na fita bara a je a samu abinci ba. Amma inda yaro zai dan dinga samun abinci lokaci lokaci, cikin ikon Allah za ka karatun shi dandanan yayi shi ya gama. To yana da kyau mu jajirce akan wannan. Duk da muna wannan kiran, muna wannan kiran, kwana biyu ba mu yi ba, muka ga yanzu ya dace a ce mu wayoyo akan haka domin mu ƙara tunatarwa ga malamai da kuma iyaye ta kan hanyar da za su ƙara taimaka ma ɗiyansu domin gudanar da karatu. Sannan kuma kira wanda yake na ƙarshe, kira ne wanda da yawa za a ga akwai makarantu wanda muke da su waɗanda suna buƙatar barandu da dama, wasu kuma suna buƙatar rijiya, wasu suna buƙatar bohol bohol. Duk akwai irin wannan tsangayin wanda za ga wata makarantar matsalar ruwa tana badawa sosai, tana tasiri a cikin makarantar. To yau in za a ce yau cikin ikon Allah an samu suna da rijiya a wurinsu, to za ga an samu sauƙin tafiyar da abubuwa a cikin wannan tsangayin. Shin ta wace hanyoyi ne wanda za mu bi domin taimaka ma malamanmu na tsangaya da irin wannan taimakon? Taimako duk wanda ya san yana da hanya wadda yake da ita, kada mu kwance mace kila sai ƙungiya kaɗai za ta je ta yi. Akwai masu kuɗi waɗanda da yawa suna son Su bi ta wace hanyoyi ne za su yi taimako na abin da ya shafi irin wannan. To mu yi ƙoƙari mu dinga kiraye-kiraye da su kansu masu kuɗin da mu kanmu, abin da Allah ya ba mu iko wanda muke da shi ko ya yake, in ka kana da wani abu in zaka iya haɗawa da wancan da wancan, shin ta ya za a yi mu taimaki wannan tsangaya domin mu yi wani abu na alkhairi wanda za mu kawo makan ci gaba? To muna kira da haka duka malamai da shawarwari a gashin wani hanyoyi ne wanda za a bi domin sama ma malaman nan ci gaba. Akwai su da yawa, don kusa yanzu cikin ƙungiya akwai malaman da ke buƙatar baranda, suna da dama waɗanda sun yi magana. Shin ta ya za a yi a samu wannan barandai? Sadakatar jariya ce wadda mutum idan ya yi ta fa har ya koma ga Allah za ta dinga bin shi ta amfane shi, saboda babu hanyar da ta cancanta al'umma a yi taimako a kanta kamar hanyar Alkur'ani, saboda abu ne wanda in ka yi to kanka ka taimaka, ba wai malami ka taimaka ba, a kanka ka gina lada ce wadda za ta amfane ka duniya da lahira. To muna kira ga haka, kira ga masu kuɗi na jihar Katsina, kira kuma ga sauran sarakunanmu na gargajiya. Idan muka lura da a lokutan baya malamin tsangaya idan azumi ya zo, an gama azumi, lokacin da ake hidda zakatul hidda kai, to a wannan lokacin zaka ga duk wanda ya ƙoƙari ya hidda ta, ƙoƙarin shi ya kai ma malamin makaranta. To amma yanzu wannan abin duk ya kusan zama tarihi, babu shi. Ɗaliban da ke ƙalƙashin kama waɗanda kake koyar da su wannan alƙur'anin, idan lokaci ya yi, madadin wannan albarkar ta iyayenmu ta da, iyayen yanzu su tuno da ita su dinga taimaka ma malamai da ita, to yanzu wannan abin ya gagara. To yana da kyau mai tunatarwa a haka. Cikin iko Allah in ɗan yi tsokaci kaɗan, kada in tsawaita da magana ta, kamar duba da gashe na Malam Musa nan wuraren zanne, akwai wani lokaci da muke tattaunawa akan haka, wanda har yake babu tarihin irin shi tsarin makarantar shi da kuma irin yadda abin ya burge ni akan lokacin ita hidda hidda kai ɗin nan. Duk yaron da ke ƙarƙashin shi nan makarantar yake karatu, idan lokaci ya yi aka fidda kai na azumi, to za ka ga malam za a kawo mashi shi. Wannan sharaɗi ne wanda ya sa, sharaɗi ne wanda ya sa, kuma wannan sharaɗin da ya sa wallahi ni ya burge ni, don taimakon iyayen yara akai. Ai in ka taimaka wa malami, ai tamkar ka taimaki ɗanka ne. Da ni Allah ya haska mai alkur'ani kuma Allah ya sa mai albarka a cikin abubuwan shi da suka shafi na rayuwa. To duk muna kira ne ga haka a ƙarƙashin ita wannan ƙungiya mai albarka, domin ta hanyar da za a kawo ci gaba da kuma sauye-sauye na cikin makarantunmu. To muna fatan Allah ya sa mu dace kuma Allah ya kawo mu ci gaba a cikin